المستقيم. تعالى عن أصحاب رسول الله وعن خلفائه ورضي الله تعالى عن شيخ أحمد التجاني وعن خلفائه ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lokaci ya kai, mun kai lokacin da ake kira Larabgana, shine laraban ƙarshen watan Safar. Wannan saboda iyayenmu sun riƙe ana amfani da shi ba don komi ba saboda tunkuɗe musifofi wanda yake faruwa, saboda kowane abu yana da irin ranansa. Abin da ake kira Larabgana, ahlul kushufat da Allah yake saukarwa. Wannan saukarwa shi yasa iyaye cikin kawar da waɗansu bala'o'i wanda suka zo kuma yanzu sai suka nuna ba komai, sai aka bar mu da bala'in ya dawo mana. To ana sallah na Larabgana raka huɗu, ana karanta Fatiha ɗaya, ina Fatiha ɗaya, ƙul huwallahu 17, inna ɗaya na biyar a kowace raka'a. Wannan shi ake karantawa raka huɗu. Sannan bayan an yi, ana karanta wallahu galibu ala amrihi walakin aksaran nasi la ya'lamu 360 adadin kwanan shekara. Sannan ana karanta jauhara uku, wanda Allah ya bashi dama ya yi amfani da wannan dama. Wannan shine ake karanta salamun salamun guda bakwai na Alkur'ani ko guda takwas na Allah ya tseratar wanda ba za su iya nafila ba, ba za su iya komi ba, su sha rubutu. Wannan rubutun yana taimako wajen kariya cikin al'umma da ainihin abubuwan da ke faruwa. Abun yadda yake faruwa, duk abu ana ganin sa. Wa man lam yashfa bil qur'ani fala yashfi'u hadun. Duk mutumin da bai neman waraka da Alqur'ani ba, Allah ba zai warkar da shi ba, ko kar Allah ya warkar da shi. Haka malamai suka ce. Ruwa kowace rana akwai irin abin da Allah yake kowace rana. Sannan yadda ka san zaka iya sanin meye duruj, sannan meye sayyar, kaukabu sayyara, sannan meye buruji, sannan cikin abubuwan da Allah yake sarrafa da duk lamarinsa a cikinsu. Wanda bai sani ba, to sunan shi bai sani ba, amma ba wai Allah baya yin haka ba. Sannan akwai darrai wanda suke zuwa, darare wanda kaman wannan daren Larabgana, sannan kaman daren nisfu Sha'ban, kaman daren Lailatul Qadari. Akwai wa'inda aka nuna, akwai wa'inda ba. Ga yanayin yadda abubuwan suke gudana. To komi yana tafiya ne ala akan tsari na wannan suna ƙoƙari ne don mutane. Muna kan gwadaben iyayenmu, wanda ya yarda ya yi amfani da shi, wanda bai yarda ba shikenan. Amma muna fatan mutane su dawo cikin hayyacinsu wajen yawanta rubutu, sha laya, ka yi amfani da shi. Duk wanda yake kaɗaita ya ce a laya ba aiki ba ne, ba wani abu ba ne, ba gaskiya ba ne. Shi ma nassi ne na Alƙur'ani da Allah yake rubutawa, ya ba da dama. Allah akwai wanda suka sa laya, ya ba da dama.
Saboda haka idan mutum ya zamo dan yana da ƙungiya ya kaɗaita ya ce a abin nan haramun ne ga baki ɗaya, wallahi ba haka ba ne. Balle har ma ana nasata mutum da ya fita daga musulunci. Babu wani fita daga musulunci ga mutumin da ya tsaya ya bi wannan abin da ake magana. Wanda ya iya yin rubutu ya yi, wanda zai iya sa laya ya sa, ma dama ya rataya da sunan Allah ne. Kaga ai muta'alliqun bihi ne, ka rataye da Allah ne. Da aikin komi, kuɗi baya maganin mutuwa. Kuɗi baya maganin mutuwa. Mutuwa ba taɓa zuwa an saye ta da, amma kuɗi yana maganin cin mutunci. Ba za a iya ci ma mutunci ba. Kuɗi yana maganin cin mutunci. Haka laya baya maganin mutuwa, amma yana maganin cin mutunci. Da laya da kuɗi aikinsu ɗaya ne. Da laya da kuɗi aikinsu ɗaya ne. Shikenan. In mutum bai yarda ba, shikenan za a bar shi. Amma mu muna ƙoƙarin a sanar da mutane yadda za su amfana don Allah ya ce kiyaye mu, Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu.